السميع العليم من الشيطان
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والحمد لله على كل حال. نحمد الله عز وجل الذي ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna ranar Talata wacce take 5 ga watan Safar, hijira 1442, daidai da 22 ga watan 9, watan Septemba, miladiya 2020. Wannan shine darasinmu na farko bayan ɗaukar kusan watanni da dama ba mu gabatar da wannan darasi ba, ba don komai ba saboda halin da al'umma suka samu kansu na wannan jarrabawa daga mahalicin kowa da komai, shine Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda kullum mukan yawaita nanata ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah ya so yakan tabbata, wanda kuma Allah bai so ba baya tabbata. To bayan dukan wancan dogon zango da muka ɗauka ba mu gabatar da darasi ba, wanda haƙiƙa abu ne wanda yake na amana jaje, domin akan ce duk sanda ka ga ƙur'aninka ya yi ƙura saboda rashin yawaita karanta shi, to lallai ne ka nemi gafaran mahaliccinka, domin kamar ka ƙaurace ma littafin ne. Amma wannan da ya faru a matsayin muna so muka yi, ganin damanmu muka yi. Sai dai shi Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ya tsara komai kuma shi ke tsara komai, wanda ya ƙaddara muka ɗauki wannan dogon fatara ba tare da samun wannan alkhairi da muka saba samu ba a duk sati. Amma kuma da yake Allah maji roƙon bayi ne, bayan duk lokacin nan da muka ɗauka katsam kamar sati 2 nan baya, majalisar limamai ta yi zama inda ta ba da sanarwar cewa kowane masallaci su koma darussan da suka saba yi, wanda sukan yi bayan magariba zuwa isha, amma su kiyaye dokokin da hukumar lafiya ta ƙasa ta sanar da kuma babban kwamiti mai kula da matsalar yaduwar wannan cuta ta annoba ta coronavirus ko COVID-19, wadda ita ce sanadin abinda ya afkutun wancan lokaci. Don haka ya zamanto aka yi ƙoƙarin kokkomawa darussan, wanda tafsirinmu na ranar Talata da muka saba gabatarwa a wannan masallaci ya zamanto yau shine ranar farko na komowarsa. Wannan komowa, insha Allahu, muna fata dukkan sauran alkhairai su bibiye ta har ya zuwa mu kai ga samun kanmu mun koma 100% yadda muke kafin zuwan wannan annoba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara kare mu daga kamuwa da wannan cuta, kuma ya warkar da wanda suka kamu, ya kuma gafarta ma wanda suka riga mu gidan gaskiya. Don haka za mu ci gaba da darasi kamar yadda aka ji sanarwa, amma ana buƙatar a ci gaba da kiyaye dokoki waɗanda suke an ambata domin rigakafi. Dokar social distance, samun tazara tsakanin juna, dokar face mask, abin da ya shafi takunkumin fuska, dokar Gwada temperature kafin mutum ya shigo masallaci, da kuma dokar yawaita kiyaye wanke hannu, ko kuma in ka zo ka kiyaye taɓe-taɓen wani abu da za ka iya ƙaddara wani ya kai hannunsa zuwa ga gurin. Duk wannan matakai ne na kariya, kuma tawakkali da dogaro da Allah ne mai ɗorawa, shine mai yayewa, shine mai saukarwa, shine mai warkarwa, shine mai sa cuta ya kawo magani. Duka ba su yi faɗa da ɗaukar irin wannan matakai ba. Ƙa'ida ta malaman addini tana cewa a tawakkulu la yunafil akhdhu bil asbab. Tawakkali baya karo da riko da sababi. Ta haka duk wannan iyakanmu riko da sababi, amma dogaranmu ga Allah yake. Muna kuma gode masa da ya mu da lafiyar mu har wannan rana, ya kuma muna kuma roƙonsa ya ci gaba da bamu aron lafiyan nan ma dama iyakar tsawon rayuwarmu domin mu amfani da ita don komawa zuwa gare shi. To ‘yan uwa, darasinmu na tafsirin Alƙur'ani, kamar yadda in ba mu manta ba, ya kasance mukan gudanar da shi ne ta ɓangaren karantawa farko, fidda ƙa'idojin karatu, kiyaye wasu wurare, bayyana bambanci tsakanin ruwayoyin Hafs da Warsh, sannan fassaran ayoyi. Idan masu saurare ba su manta ba, a darasinmu na ƙarshe wanda ba mu ƙara maimaita wani darasi ba sai yau, mun tsaya ƙarshen Suratu Maryam, shafin ƙarshe na Suratu Maryam, aya ta 96. Kusan mun gama masurai, amma wannan ayoyi su ne suka yi kwantai mana, ma'ana su ne suka rage mana ba mu gabatar da tafsirinsu ba. Don haka yau za mu ɗau aya ta 96, 97, 98, sura ta ƙare. Daga ba ita ba, darasinmu na gaba insha Allahu zai kasance ne a farkon Suratul Kahfi. To amma wannan ayoyi masu albarka da za mu ji a ƙarshen Suratu Maryam, ayoyi ne da suke shashshara abin da wannan sura ta taho da shi. Don haka kamar kullum za mu karanta wannan ayoyi da ruwayoyinmu guda biyu, bayan nan sai mu dawo zuwa ga bayanin tajwidi, daga nan mu tsallaka zuwa ga tafsiri. To sai a tamanin sauraren ayoyin kamar haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد؟ هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
Wannan su ne ayoyinmu guda uku dama da suka rage mana a wannan sura, wanda idasa karatunsu shine ya ba mu ikon kammala wannan sura, Suratu Maryam. Kuma na karanta su ne da ruwayan Hafs. A ƙa'idar majalisin mukan ɗau ruwayar Warsh domin bambance tsakanin biyu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكما أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد، هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
To in an saurara za a gane bambanci tsakanin ruwayar farko da ta biyu a yanayin karantawa. Innal ladhina, nan dukkansu suna yin gunna akan nun. Innal ladhina amanu, wannan madda badal ce, Warshi yakan ja, amma sauran sukan batta maddul tabi'i asali. Amanu, shi kam yakan ce amanu, shi ma a ɗayan huskokin ruwaya shi ɗayan biyu.
وعملوا الصالحات.
Nan akwai idghamu shamsiyya wanda a karatun allo mukan ce ta kaɗa alif. Za a ga ga alif nan har guda biyu, alif alif. A allo mukan ce alif ta ɓare, ma'ana alif ba guda ɗaya ba, alif guda biyu. To har lamun ɗin ma babu ɗaya da ake furtawa, sai dai a ce
lussalihati wa amilu salihati sayaj'al.
Jim za a yi masa ƙalƙala in an ɗaure shi, yana cikin huruful ƙalƙala guda shida, ƙutubu jidin.
Sayaj'alu lahumur rahmanu wudda.
Wannan madul ibad ake ce mata wudda. Fa innama, akwai gunna a nan.
Yassarnahu,
nan ba a yin sila, sai dai maddu tabi'i.
Yassarnahu bilisanik litubashshira bihi almuttaqin, almuttaqin.
Da izharul qamariya, al
muttaqina wa tunzira, tunzira.
Ana ce ma wannan ikhfa.
Wa tunzira,
ana kuma tafkhimin ra.
Wa tunzira bihi qauman ludda, qauman ludda.
Akwai idghami na nunin ɗaurarriya ɓoyayya a cikin kalmar ƙauman, sai a shigar da wannan nun cikin lam, a ce
qauman ludda. Wa kam ahlakna,
a ruwayan jumhur, Warsh kuma ya yi naƙal.
Wa kam ahlakna, wa kam ahlakna.
Wannan hamza za a kaɗe ta a ruwayan Warsh, wa kam ahlakna, amma a ruwayan jumhur wa kam ahlakna. Sannan akwai masu yin sakt, amma ba cikin ruwayan Warsh ba.
Qablahum min hum min,
mim cikin mim, idgham mutamathilaini.
Min qarnin, qarnin, min qarnin.
Akwai nun sannan qaf.
Min qarnin, min qarnin.
Nun sakina sannan qaf a gabanta, kuma ana tafhimin wannan ikhfa din.
Sannan nin hal ana ce ma wannan izharul halqi. Hal tuhissu minhum, da ƙarnin hal da minhum dukkan su ha ta jawo a bayyana nun. Wannan bayyana shine ake ce mai izhar. Qarnin hal, sannan tuhissu minhum, hum min, nan kuma akwai shigar da mim cikin mim, sai a ce mai idgham kuma mutamathilai ne. Min ahadin, min ahadin, amma Warshi ya ce min ahadin, ana ce ma wannan naƙal. Jimhur kuma nasa ana ce mai izhar. Min ahadin, na Warshi kuma min ahadin. Sannan au shi ma yana masa naƙal. Au tasma'u ahadin, au tasma', shi kuma ya ce ahadin au ahadin au tasma' ahadin au tasma'u lahum rikza, rikza. A kalli kafin ana ɗaure shi kam aka a ce rikiza, rikza, kamar haka yake. To wannan shine tsakanin na farko da na biyu, da fatan mun lura kuma insha Allah za mu kiyaye. Inda mai wata tambaya a fannin ɓangaren karantawa da muka ji, to ba laifi ba ne ba ya zamanto mun ji haka ɗin. Wa alaikum salam. Na'am. Zuwan hamza kafin alif, duk lokacin da aka samu harafin madda ya zamanto shine ya fara zuwa, kuma aka samu hamza ta riga shi wannan harafin madda. Ka lura, hamza aka ce idan ta riga harafin madda, to sunan wannan maddul badal. Hamza na iya samun dhamma, wawun ya biyo baya, utul kitaba. Hamza na iya samun fataha, alif ya biyo baya, amanu, kamar wannan. Hamza na iya samun kasra, ya'un ta biyo baya, imana. To wannan uku gaba ɗaya su ne ake ce ma maddul badal. Warshi yakan tsawaita su, amma wanda ba shi ba yakan bar su maddu tabi'i, a, u, i, amma da sharaɗin ya zan hamza ce ta zo farko sannan harafin madda. Ita hamza ita ce ta ja. To ana ce mai maddul badal. Warshi yana mata tsawaitawa kuma yana mata tawassu a ruwayoyin shi biyu.
Sai a aya ta ƙarshe.
Aya ta ƙarshe. Yawa, idan mun lura da wannan mim, ina jin an lura da tambayar liman. Wannan mim da aka kawo, kun gan shi a ƙarshe ɗan ƙarami, yana karantar da kai cewa a rubuta ƙur'ani akan ɗauki ƙa'idoji guda biyu. Akwai ƙa'idar in ka tsaya to aya ce gurin, mimun ɗin bai da amfani a karantawa, ma'ana ba za a karanta shi ba da wata ma'ana. Amma in ka haɗa da bismillahi, wadda ita ce ke gaba, to wannan tanwini da ke cikin rikizan, nunin ɗin cikinsa za a maida ta mimun. Shine dalilin kawo wannan mimun ƙarami. Kenan za a yi iƙlabi. Don haka sai a ce rikzan bismillahi, zan bismillahi. Saboda haka za a yi wani murya mai kama da mimun, shi yasa dan karantarwa aka kawo mimun ƙarami a wurin. Ina fata mun gane ma'anan shi. Halin wucewa To nunin da ke cikin tanwinin rikzan, in an saurara za a ji a murya akwai nun, rikzan, zan. To wannan n ɗin ita ce ake nufin saboda ba'un ta bismillahi za ya zama iqlabi, saboda haka za a mai da nun ɗin mim ƙarami, shine ka ji wannan mim aka rubuta ta. Duk inda aka yi iqlabi, ma'ana a samu tanwini ba'un na gaba, to abinda ake nufi zai biyo baya shine canzawan nunin ta zama mimun, sawa'un nunin sakina ce ko tanwini. In ya zama mimun, to ita kuma mimun ɗin ikhfa'u shafawi ake mata. Don haka da za ka wuce da bismillahi za ka ce أو تسمع لهم ركزا بسم الله الرحمن الرحيم. An gane mimun ɗin? Ma'ananta kenan. Allahu ta'ala ala. Na'am.
Ake samun kamar min ba'di da sauransu.
Yawwa, kamar su min ba'di, kamar su tarmihin bi hijaratin, amma shi na hin bi hijaratin dama mimun ce a wurin, shi yasa sai a ce mashi hukuncin mimus sakina, wadda ita mimus sakina ita ke da ikhfa'u shafawi. Amma ahkamun nunu sakina da tanwini, to duk sadda aka samu ba'un gaban tanwini ko ba'un gaban nunu sakina, to abinda aka ce za a yi sunan shi canji, shine iqlab, canji. A canza nunin ɗin nan ta zama mimun, ita kuma mimun ɗin sai a ɓoye ta saboda ba'un. Shine za a ce min ba'di rikzan bismi. Da fatan mai tambaya ya fahimta, kuma sauran masu saurari insha Allah sun karu. Akwai wata tambaya?
To mallam, misali yanzu a cikin sallah.
Na'am.
Ina son fara. Zan iya yin karatu da yadda ka nuna shi haka?
Kaman karatun ka yi shi Warsh ko ka yi shi Hafs ko ka yi shi me?
Ina son in ci gaba da.
Ok, ka wuce da sura. E, za ka iya yi a ɗayan huskoki, amma ɓangaren idan an ce sallah, sallah ba fanni guda ɗaya ke jagorantar ta ba. Ma'ana, dan na san wannan ƙa'ida a ɓangaren ƙira'at, to kuma dole ne in koma ɓangaren fiƙihun sallah da sunnonin ma'aiki alaihi salam. A ƙa'idar karatu wannan shine. To amma shin da sallah ta zo, ai gaba ɗaya ayyukan sallah ba mu ne muka ɗauke su ba akan na iya tilawa ƙur'ani in karanta yadda na so, na iya kalimomin larabci in faɗi wanda nake so. Maimakon haka, abinda muka karanta a sallah shine hadithin sallu kama ra'aitumuni usalli, ma'ana ku yi sallah kwatankwacin yadda kuka ga ina yin sallah. To idan har za ka yi sallah kwatankwacin yadda ka ga ma'aiki na yi, to hatta karatunka na ƙur'ani a sallah sai ka kwaikwaya daga yayayi. Su wannan ne ya sanya aka ce an yi sallah bayan ma'aiki alaihi salam, sahabbai manya, hakanan su sahabban nan sun yi sallah bayan manyan sahabbai kamar su Abubakar da Umar. Bayan wucewar ma'aiki alaihi salam, suka ce to duk abin da suka riƙe shine ma'aiki baya karanta bismillahi fili a yayin da zai fara sura. Baya karanta bismillahi fili a yayin da zai fara farkon sura. To idan kuwa wannan mazhabar zan ɗauka, to karatuna zai kasance kamar haka: أو تسمع لهم ركزا.
In saurara, in ma zan bismillahi na in yi shi a asirce, sannan in fara Taha ba tare da fiddo basmala fili ba. Domin me? Idan ka dibi Bidayatul Mujtahid, a mazahib gaba ɗayansu an tafi cewa a sallolin shi na farilla na bayyane baya bayyana bismillahi, kamar yadda baya bayyana a'udhu billahi. Amma sallar nafila ita an yi sassauci, za ka iya karantawa kamar yadda aka ji wannan ƙa'ida, ka karanta au tasma'u lahum ri'zan bismillahir rahmanir rahim, kamar yadda muka kawo wannan ƙa'ida. Amma idan kana yin sallah da jama'a a matsayin sallar farilla, a matsayin liman, to kakan yi ƙoƙarin kiyaye me ya tabbata a sunna, me sahabbai suka ji Annabi rahma yana yi a lokacin da yake sallar shi. Tsaya ma wannan shine kayi sallah kamar yadda aka gan shi alaihi salam yana yi. Sahabi Ibn Abbas, sahabi Abdullahi dan Umar, sahabi Abdullahi dan Amru bin al-As, sahabi Jabir dan Abdullah, sahabi Anas dan Malik, irin wannan duka sahabbai an ciro daga gare su suka ce mun yi sallah bayan ma'aiki alaihi salam, mun yi sallah bayan Abubakar, mun yi sallah bayan Umar, mun yi sallah bayan Usman da Ali, ba mu ji su suna cewa bismillahir rahmanir rahim ba farkon sura. To wannan shine yake sanyawa kai da ni in za mu yi, to za mu iya basmalan mu a asirce, amma ba za mu fiddo murya ba. Amma ba laifi a sallolinmu na tarawihi ko na filfilinmu na ƙiyamun laili, ba laifi mai basmala fili. Ina fata an gane wannan bayanin. Saboda haka wannan ita ce ƙa'ida, in dai za a haɗa ƙarshen sura da basmala to za a yi iƙlabi. Amma ita kanta karanta basmalan ma tukunna an yi saɓani a kanta game da fiƙihu a ɓangaren sallar farilla. Shine ya sanya har na kawo wannan dogon bayani. Na'am.
Duk mazhabobi haka ko dai?
A'a, a mazhabobi mun samu jumhur su ne suka tafi baka karanta basmala, amma an samu waɗanda suke su ne ƙaulinsu yake marjuhi, sun tafi ana karanta basmala. Amma abin da ya jawo magana shine, shin ita bismillahir rahmanir rahim aya ce a kowace sura ko ba aya ba ce? Babu saɓani a suratin Namli, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, cewa aya ce a suratin Namli. Amma shin farkon kowace sura aya ce ko ba aya ba ce? Wani malami Ibn Arabi a tafsirin sana Ahkamul Qur'an ya ce kwata-kwata kakaf ayoyin Ƙur'ani babu aya da aka yi saɓani aya ce a Ƙur'ani ko ba aya ba ce ba, illa fa bismillahi. To wannan kuma saɓanin ya ce shi ne ke nuna maka ba aya ba ce, don ba wata aya ta Ƙur'ani da aka yi kai komo cewa wannan aya ce a wannan sura ko ba aya ba ce, sai ita bismillahi. Alhali Ƙur'ani mutawatiri ne, babu wani wuri da aka samu wani saɓani. To wannan ya sanya a malikiyance ba a karanta bismillahi farkon sura a sallar farilla. Amma in ka tafi kamar mazhaba irin ta Shafi'iyya da wani ƙauli na mazhaba Hanabila, duk sun kawo ka iya karantawa. To amma in ka kalli yanayin yadda muke a mazhaban Malikiya da kuma abin da ya shahara a fatawoyin da maluma suke a kai a wannan yanki na ƙasanmu, shine in za ka fara sura ba a jin ka karanta bismillahir rahmanir rahim. To tunda wannan shi ya fi shahara, To za ka yi basmala ka ne in ma ka ɗauki mazhabar yi, ka yi ta a asirce, ma'ana ka yi ta a ɓoye ba he ka da murya ba, ta yadda wanda ya tafi akan za ka yin ba zai ce ba kai ba dan kayin, wanda kuma ya tafi akan kakkayi ba zai ce kayi ba dan bai ji kayi ba. A haka sai ka haɗa dukkan hujjojinsu guda. Mai cewa na yi sallah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, na yi sallah bayan Abubakar, na yi sallah bayan Umar, duk ban ji su suna fara basmala, fara sura da bismillahi ba, to yana da wannan madogara, kuma wanda ya bi mazhabar su bai laifi ba. In babu wata tambaya, mu ce zuwa ga tafsirin ayoyi. To, bayan kammala Suratul Maryam a ɓangaren karatu, to muna fata alhamdulillah insha Allah mu kammala ta a ɓangaren tafsiri. Wannan su ne ayoyin da suka cike wannan sura mai albarka wadda ake ce ma Suratu Maryam. Suna ɗauke da muhimman darussa. Farko dai Allah ya ce innal ladhina amanu. Wannan lafazi ko wannan siyaƙi ko wannan uslubi, idan Allah ya yi amfani da shi a Ƙur'ani, yana akkada, yana ƙarfafa, yana tabbatar da maganar shi, ko da dama babu shakka a cikin Ƙur'ani kakaf, amma wannan yana daga cikin zantuka da ke nuna ƙarin ƙarfafawa. Allah ya ce lallai innal ladhina amanu, lallai waɗanda suka yi imani. Wannan babu ko inke, ba shakka ba kokwanto. Allah na magana da ƙarfafawa, lallai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, kuma suka yi aiki nagari. Aiki nagari shine ka yi don Allah kuma ya daidai da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda yanzu kuka ji ina cewa in za ka fara farkon sura an ji Annabi baya karanta ta. To aiki nagari kai koyi da wannan sunna kuma ka yi don Allah, to aikinka ya zan salihat. Allah ya ce innal ladhina amanu, lallai waɗanda suka yi imani. Imani shine furta Allah a zuci, a baki, riƙe shi a zuci, aiki da abin da yake dokarsa. Sannan aiki na ƙwarai shine abin da na bayyana. To wanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai a tsawon rayuwarsu ta duniya, sai ya ja'alu lahumur rahmanu wudda, Allah mai rahma zai sanya masu soyayya, zai sanya masu ƙauna. Wannan zai sanya masu ƙauna, malaman tafsiri na cewa zai sanya masu ƙauna maka junansu, kuma zai sanya bayi su ƙaunace su. A ƙarƙashin wannan, tafsirai masu tsawaitawa kamar Ibn Kasir ya kawo hadisin idan Allah ta'ala ya so bawa, sai ya shelanta a saman bakwai ma mala'iku cewa ku shaida ina son wani. Sai su shaida Allah na son wani. Sannan sai a aiko da wannan saƙo zuwa doron ƙasa, sai ya zamanto bayi su ma da gaba ɗayansu in sun ga wanan nan na Allah sai su ji suna son shi. Wannan shine ma'anarsa ya ja'alu lahumur rahmanu wudda, Allah mai rahama zai sanya soyayya a kansu, bayi da sun gansu su ji suna son su. Da haka kamar wannan aya laƙani ne na soyayya. In kana so ka samu so a doron ƙasa, to ka riƙe wannan ƙa'ida. Ma'ana in kana so a soka, to kai ka kiyaye dokokin Allah, ka bi Allah sau da ƙafa. Shi Allah shi ke da zuciyoyin bayi, sai ya sarrafa zuciyoyin bayin sai su ƙaunace ka. Bayin ba su ke yin soyayya ga wanda suka ga dama, sanda suka ga dama, yadda suka ga dama ba. Hadisi na cewa innal quluba Baina asabi'ir rahmani yuqallibuha kaifa yasha. Dukkan zuciyoyin mutane suna tsakankanin yatsun Ubangiji mai rahama, yana jujjuya su yadda ya so. Ce sa kakan ce, Allahumma ya muqallibul qulubi thabbit qalbi ala dini. Ya kai mai jujjuya zukata, ya Allah, ka sa zuciyata ta tsaya akan maka da'a, akan addininka. Saboda haka wannan jujjuya zukata, to Allah na juya zukatan bayi su ji suna ƙaunarka. Amma fa in ka kai matuƙa wajen ƙaunar Allah da kiyaye dokokinsa. Wannan shine ma'anar lallai wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Allah zai sanya masu soyayya, ma'ana su so junansu, kuma bayi da sauran halittun Allah su ƙaunace su. Wani hadisi na cewa hatta tururuwa a raminta, hatta kifi a ruwa, hatta tsuntsu a sama, dukkansu suna roƙa gafara ga bawan Allah mumini. Wa yastaghfiruna lillazina amanu, suna roƙa neman gafara ga wanda suka kasance muminai, ko kuma ga wanda yake mai kiyaye alkhairi kuma yana karantar da alkhairi, muallimun nas alkhaira. Su wannan aya kenan. Saboda haka in mun kalle ta, ta nuna babbar bushara ga wanda ya zamanto na Allah, cewa Allah zai sa bayi su ƙaunace shi, amma in yi imani ya yi aiki na ƙwarai. Wannan ke nuna akas, wanda ya yi kafirci, ya yi aikin saɓon Allah, to Allah bai son shi, mala'ikun Allah ba su son shi, haka kuma halittun Allah za su kyamace shi. Shi yasa yana daga cikin sharrin zunubi, sharrin saɓon Allah, kaga kowa ma na kyamarka, kaga hatta dabba ma ba ta maka biyayya, kaga hatta tsuntsaye da ƙwari na Allah babu wanda ke ganin kwarjininka, kuma ka wulaƙanta a gaban mutane, ka wulaƙanta a gaban bayi, kaga kowa ma ya mai da kai wani abun wulakantawa. Saboda me? Kai ka san Allah kuma ka ƙi riƙe Allah, saboda haka sai Allah ya sallada maka sauran bayansa. Amma aya ta biyu, Allah cewa ya fa inna ma yassarnahu bilisanika. Dalilin da ya sa muka sawwaƙe ƙur'ani ya zo da harshenka na Larabci kenan, harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce dalilin da ya sa ya zamanto mai sauƙin karantawa kuma ya zo da harshen Larabci, litubashshira bihi almuttaqina, domin ka yi bushara ga mutane masu tsoron Allah, wa tunzira bihi, kuma ka yi gargaɗi da shi ƙur'anin nan, ƙauman ludda, mutane kangararru, su ne kafirai. Don haka ƙur'ani bushara ne ga muminai, gargaɗi ne ga kafirai. To amma mai yiwa wani ya ce, to su muminai ba a masu gargaɗi, kuma su kafirai ba a masu bushara? Dukkan wa'azi bushara ne da gargaɗi. To amma a asali mumini kamata ya a ce bin Allah yake ko ba a masa gargaɗi ba, bushara ta ishe shi. Shi kuwa kafiri kangarewarsa ya sa ta me za a masa bushara? Farkon Suratu Tauba Allah cewa yake wa bashirin ladina kafaru bi azabin alim, ai makafirai bushara amma kadai da azaba, in ma har za a masu bushara, saboda kangare wasu. Shi ya sanya in muka kalli wannan aya tana nuna Allah ya sauwaƙe ƙur'ani ne ya zo da harshen manzo alaihi salatu wassalamu domin ya zama bushara ga muminai, gargaɗi ga kangararru, su ne kafirai.
To wannan ya nuna maka, ya nuna mani sauƙin Ƙur'ani. Yassarnahu, Allah ya yassara Ƙur'ani. Za ku je a Suratul Qamar, wa laqad yassarna al-Qur'ana. Nan fa inna ma yassarnahu. At-taysir shine sauƙi. Za ka ga Ƙur'ani yana da sauƙi wajen karanta shi. Ba ina nufin maka ba da ka karanta ka haddace ko ka riƙe, ko nan ɗin ma za ka samu babu wanda zai iya yiwuwa ya riƙe jarida wadda ta fito ya ce ya haddace ta kakaf, baƙi bayan baƙi, kamar yadda za ka ga ƙaramin yaro shekara 10 ya kammala Ƙur'ani a ka, harafi harafi. Wannan taisir ya samu ne daga Allah. Wayanka ko wayauna ko dabararmu ba za ta iya samar da irin wannan hanya ta Ƙur'ani ya samu ba aka. To kuma bayan wannan za ka ga yanzu dukkan nan in ka kalla ka saurari karatun da muka yi, duk wanda ya shigo nan zai ji, eh, wannan fa magana Allah ce, kuma abin da aka faɗi gashi nan fili, wanda hankali na ɗan adam da fitira salima shine saitin ƙwalwa wanda bai shafi son rai ba, zai ji ana yi yana ganewa, zai ji yana fahimta, zai ji yana gamsuwa, zai ji abin yana ƙara ratsa shi, yana ƙara masa ƙarfin imani, yana ƙara nuna ya samu abin da dan shi ne ya zo duniya. Kun ga ayar farko ta ce duk wanda ya yi imani da aiki na ƙwarai, in ji Allah, zai sa ƙauna, ƙauna, soyayya zai sa a so shi. Ta biyu kuma ta ce ƙur'ani an sauwaƙe shi, bushara ga muminai, gargaɗi ga kafirai. To sai mu ƙare da ayar ƙarshe a sura. Sannan sai Allah ya ce wa kam ahlakna. Ita kuma wannan Allah ya ce sau da yawa, shine kam, sau da yawa. Akwai kam da za ku ji ana fassara ta nawa, wannan ana ce mai kam istifhamiyya. Amma irin wannan kam sunanta kam kammiya, sau da yawa. Irin ta ce a ƙarshen Baƙara, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atin kathira, ghalabat fi'atan kathira. Da yawa, sau da yawa, runduna mai mutane kaɗan na rinjayar ko ta rinjayi runduna mai mutane da yawa saboda ƙarfin imani. To wannan ma ta zo ta ce wa kam ahlakna, sau da yawa mun halakar. Kakka ce sau nawa, sau da yawa mun halakar da qablahum, kafin mutanen da aka saukan ma ƙur'ani, wanda ƙur'ani ya sauka suna raye suka ƙi bin shi, su ne kafiran Ƙuraishawa. Sai Allah ya ce to ga gabanin zuwansu mun halakar da qablahum min qarni, mun halakar kafin su na ƙarnoni. Nan ƙarnin ya zo ne a matsayin na kira, amma bayan min wacce take nuna sashi, tab'idiyya. Don haka ƙarnin ɗin ya nuna yawa. Da dama Allah ya halakar gabanin mutanen Makka alƙaryu, ƙarnoni. In an ce ƙarni shine shekara 1000, a shekara 100, kamar a ce daga hijira na ma'aiki shekara ta ɗaya bayan hijira har zuwa ƙarewar shekara 100 na wannan lokaci, za ka samu bayan Allah da aka haifa suka rayu a wannan century ko wannan ƙarni, ba dukkansu suke kwashe 100n ba, a samu sauransu suna nan rayu. Shi yasa shekara 100 ta farko ita ce khairul quruni, sai shekara 100 ta biyu shine thumma allazina yalunahum, sai shekara 100 ta uku thumma allazina yalunahum. Wannan guda uku, shekara 300 bayan hijira, Su ne ƙarshen ƙarnoni mafiya alkhairi da aka yi a doron ƙasa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka nan Allah ya ce da dama ƙarnonin da muka halakar. Ma'anan halakarwa nan ko ɗauke rayuka ne. Misali a ce a yanzu mu duka nan gurin, shekara 100 da ta wuce babu ko ɗaya a cikinmu a nan gurin, babu ko ɗaya a cikinmu a duniya. Abujan ma shekara 100 da ta wuce babu ita da sunan yadda take a yau, sai dai a ce 'yan wasu ƙauyukan gwarawa da ba ka iya tuna yaya suke a sannan. To kuma nan da shekara 100 nan gaba haka, ko ɗan ƙaramin yaro cikinmu da Allah zai ba tsawon kwana, za ka samu komai koma akwai shi, to ya zamanto baya fitowa da sunan ai wata hudda da shi, don haka ya zama kamar ba shi ne. Amma duk wanda ke da 'yan 20, 30, 40, 50, to nan da ƙarshen ƙarni ba za ka same shi raye ba. Wannan shine Allah ya ce da dama mun share ƙarnoni kafin zuwan Ƙuraishawan Makka. To sai Allah ya tambaya, ya ce: hal tuhissu minhum min ahadin? Shin kana filin na ɗaya daga cikinsu? Ihsas nan shine ka ji alamun motsin wani daga cikinsu. Shin wancan ƙarnoni da Allah ya share, da Allah ya kawar, shin kana jin motsin ƙafafun, motsin hannayen, motsin muryan, motsin ɗaya daga cikinsu? Hal tuhissu minhum min ahadin? Shin kana jin motsin wani daga cikinsu? Aw tasma'u lahum rikzan, ko kana jin wani yunƙurawa na ɗaya daga cikinsu? Rikiz shine yayin da aka taushe mutum za ka ji yana ɗan haurawa. To wannan 'yan haure-haure su ne ake ce ma rikizan. Don haka nan an fassara rikizan da sautan khafiyan, wal jawabula, ma'ana kana jin motsin wani daga cikinsu ko kuma murya ƙasa-ƙasa ta wani daga cikinsu wanda aka ce yau Allah ya share, ka ƙara jin wani. Wannan aya na nuna maka cewa duniyan nan tsohon gari ne, kuma wanda suka zaune shi kafinmu suna da yawa, amma a yau ba ka jin motsin ko ɗaya cikinsu, sun wuce. To me ya fassara kai da ke raye a yanzu ka gane ruɗu ne ka ɗauke ta a matsayin madawwama? Yadda ta share waɗancan na baya, haka za ta tsince mu ɗaya bayan ɗaya, kuma duk wanda ya tafi ba ka ƙara jin motsinsa, ba ka ƙara jin muryarsa, ya riga ya tafi. To wannan ita ma aya ce da ke nuna cewa abin da ya faru da waɗanda suka gabata, sawa'un mutum ya yi aikin ƙwarai ko ya yi na tsiya, kada ya ɗauka Allah zai ƙyale shi, shi ma za ta zo kan shi. Saboda haka mai hankali shine wanda ya wa'azantu da magabatansa. Mai hankali shine wanda ya gane zurfin ruwa da wanda ya shiga ruwan nan kafin shi. Amma ka tsaya abin da ya faru da na baya ya zo ya dirkake ka ba tare da kayi ma duniya lahira ka wani tanaji ba, hakika babu dogon nazari, babu tunani, babu hankali. Ta haka wannan aya tana nuna mana cewa abin da ya faru da ƙarnoni yana nan zai faru da kowane ƙarni da Allah ya kawo doron ƙasa. Saboda haka an ba mu dama ne mu yi ƙoƙarin amfana da damanmu, kada mu sake har damar ta kucce daga baya a ji mu muna ta kame-kame da ba za su mana wani amfani ba. Da fatan mun fahimci darussan da ayoyi suka kawo mana. Darasi na farko, bushara ce cewa Allah zai sanya soyayya ga wanda ya bi shi. Darasi na biyu, Sanarwa ce cewa dalilin sauwaƙe Ƙur'ani yana da alaƙa da don a samu gargaɗi da kuma bushara. Aya ta uku, Allah ya ba mu labari ne abin da ya faru da magabata, to zai iya faruwa da kowa, sai kowa ya ɗauki mataki na amfana da damar da yake da ita. Allah Ta'ala muke roƙo ya ba mu amfanuwa da wannan abubuwa da muka ji, ya kuma ƙara mana abin da zai amfane mu, ya san da mu da ilimi mai yawa mai amfani. Ina ganin kafin mu rufe da du'a'i, inda mai tambaya ƙofa buɗe take a iya yi, in kuma babu sai mai du'a'i a kira sallah mai sallah. Wa alaikum salam.
Malam, ba tambaya nake da shi ba, ƙarin bayani nake so a ɗan wa jama'a.
To.
Akwai baki.
Oho.
So yana da kyau su san da dokokin da aka sa.
Haka.
Dokoki kamar guda uku ne haka.
Na'am.
Da farko akwai sanitizer a ƙofa. Wanda ya shigo yana ɗan kare hannun shi haka.
Haka.
Yawwa, abu na biyu, wannan face ɗin da aka sa. Shi ma yana da kyau mutum ya bayar kula.
Na'am.
Na uku, face mask ɗin nan. Shi ma yana da kyau abin da aka sa.
To.
So in mutum zai zo da mota misali zuwa sauransu zai iya zuwa sallayan shi.
Haka. Haka. Na'am, ina ganin saboda baƙi kuma kila karatun namu lallai ne zai iya yiwuwa ya zamanto an samu baƙi a wanda ba estate suke ba. Liman yana tunasar da mu cewa bayan da aka ba da dama ma iya ci gaba da karatu, amma an buƙaci mu yi ƙoƙarin kiyaye dokoki na wanda aka faɗa game da samun kariya daga COVID-19. Na farko, sanda za ka shigo masallaci ka tafo da dardumarka, za ka ga an cire abin shimfiɗa na masallaci. Wannan ba zai yiwu ba ya zamanto ka yi amfani da wurin da wani ya yi amfani da shi, kai dai ka taho da abu ka kasan tsaftar kuma in ka gama za ka kwashe abinka ka tafi gida. Ɗaya kenan, zuwa da abin sallah. Na biyu, ka yadda a gwada zafin jikinka a bakin ƙofa. Na uku, ga hand sanitizer nan da ka shigo za ka gan shi gashi nan gurin bakin ƙofa, da ka miƙa hannunka zai ɗigo ma, ba sai ka dafa ko ina ba. Wannan zai kashe maka dukkan wasu ƙwarin cuta da kake ɗauke da su, ba za ka samu ko ina ba. Sannan zuwa da face mask, shine takunkumin nan na huska, wanda shi ma yana daga cikin kariya. Saboda haka ake tunasar da mu wannan abubuwa guda huɗu. Na farko, zuwa da abin sallah. Na biyu, ƙoƙarin auna zafin jiki. Na uku, abin tsabtace hannu. Na huɗu, face mask. Sai kuma nan cikin masallaci za a ga an ƙara tsallake wuri ɗaiɗai don a samu distance. Duk wannan zai ƙara taimakawa, kuma muna fata duka wannan ya zamanto wata rana mun yi bankwana da shi, sahunmu ya komo cikakke yadda yake kamar yadda muka saba. Allah ya sa mu dace. Ina ga shi kenan ko? سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وسلم. السلام عليكم.